Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Akwai So, kashi na 5, Kano, 2015, The House. Sauri Hajiya Sakina take saboda asibiti da za ta wuce ita da Adama. Ɗazu mijin Aisha ya kira ta, wai Aishan ta sauka yau da safe, kwana 4 kafin EDD ɗin da asibiti suka bata. Adama, ina jakan ne? Gashi nan Hajiya. Ta fito da gudu da baƙin jaka a hannunta. Hajiya na ganinta ta yi gaba, fuskar ta ɗauke da farin ciki. Officially, yau ta zama kaka, an haifa mata jikanta na fari. Lokacin da suka isa asibitin sun samu har an gyara baby da mamanta. Hajiya ta ɗau yaron sai washe baki take tana kwararo wa jikanta addu'a. La, Hajiya, hancinsa irin naki, Adama ta faɗa da ta leƙa fuskar yaron. Matsa min daga waje uwar gulma kawai, mutanen ɗakin suka saka dariya. A asibitin suka wuni har sai yamma da aka sallami mai jego sannan suka wuce gidanta. Mami ce ta yi wa jariri da kuma mai jego wanka. Aisha sai cewa take daga kan yaron ta rufe haihuwa. Mami ta rinƙa zolayarta wai shekara mai zuwa za ta haihu wani bebin. In-laws ɗin Aisha sun zo aka gaggaisa cikin mutunci. Mami bata bar gidan Aisha ba sai ƙarfe 9 na dare. Lokacin da direba ya kawo ta gida ma 10 ta kusa. Tuni Adama ta koma gidan Umma Naja don daga asibiti Mami cewa ta yi ta je gida kawai. Mami ta shigo gida fuskar ta sai kyalli yake saboda daɗin da take ji da haihuwar jikanta na fari. Ɗakin Nazif ta shiga ta leƙa ta ga har yayi bacci, ta kashe masa wutan ɗaki. Lokacin da ta shiga ɗakinta wanka ta yi sannan ta saka kayan bacci ta zo ta kwanta. Alhaji yana Lagos amma sun yi waya ta masa albishir da samun jika, kuma ya ce gobe suna gama meeting jirgin Kano zai biyo direct ya zo ya ga grandson ɗinsa. Washe gari tun da sassafe Mami ta shirya gidan, ko jiran Adama bata yi ba. Ɗakin Hanan ta leƙa tana cikin sharɓar bacci. Ta ce mata ta wuce gidan Aisha, za ta iya kaiwa yamma, don haka akwai breakfast a kicin. Idan ta tashi ta shiga ta girka lunch ko kuma ta saka Adama ta yi mata idan ta zo. Hanan ta amsa da to. Mami ta ƙare wa ɗakin kallo yadda ya kaca-kaca, ga akwati can a buɗe a gadon Abida da kaya cunkus a ciki babu kyan gani. Ta leƙa wajen dressing mirror inda Hanan ta lanƙaya wig ɗinta baƙi da brown da kuma jan bra a hannun kujera. Mami ta ja tsaki a ranta ta fita daga ɗakin. Ƙazanta na ɗaya daga cikin abin da ta ƙi jini a rayuwarta. Irin training da ta yi wa yaranta babu inda za su je ba za su iya zama ba. Ubansu na da kuɗi da matsayi amma wannan bai sa ta sakalta 'ya'yanta ba. Ko lokacin da Aisha ke gida, Mami ba ta yarda mai aiki ta gyara mata ɗaki. Hakkinsu ne idan sun tashi da safe su gyara ɗakinsu da kuma banɗaki. Mami ta fita daga ɗakin tana jinjina inda Hanan ta samo ƙazanta, ko dai Hajiya Maimuna bata yi wa Hanan training ba saboda ita kaɗai ce ‘yarta mace, ko kuma dai Hanan ɗin ce take ƙazama. Mami da Nazif ne suka fita, aka fara sauke Nazif a makaranta. Ɗan autanta kenan mai shekara 10 yana JSS 1. Shi ma kamar Maryam Abida akwai kwanya. Kai, duka 'ya'yanta ma suna da karatu, amma babu kamar Mujahid Abida da Nazif. Har Abida ta gama primary school, first position take ɗauka. Ga Mujahid ɗinta da ya fita da first class a set ɗinsu. Kwafi na takardar digiri ɗin Mujahid na nan a cikin akwatinta. First class a ABU abin burgewa ne. Karatun da bata samu damar yi ba, Allah ya ba wa 'ya'yanta. Da aka sauke Nazif sai direba ya wuce da Mami gidan Aisha. Ta fito hannunta ɗauke da basket da ta taho da shi. Ɗan romo-romon farfesun kayan ciki ne da sinasir da ruwan shayi da ya ji haɗin kayan yaji. Mai jego sai da shan abubuwa masu ruwa-ruwa saboda ruwan nono. Bata jima da isar ta gidan ba, Salima ƙanwar Albashir ta kawo breakfast daga gidan hajiyarsu. Mami sai ta ji daɗin kulawar da uwar mijin ke wa Aisha. Hanan tana zaune a kan gado, ta yi kace-kace da kayan da ke cikin akwatinta, tana neman kayan da zai dace da haɗuwa da Alhaji. Yau kam dole ne ta yi abin da ya kawo ta Kano, idan ba haka ba asirinsu zai tono. Tunda ta samu lambar Alhajin take birkita shi ta hanyar tura mishi hotuna masu zafi tare da tunzura shi da cewa ita fa ba yarinya ba ce, kuma lallai sai ya nuna mata cewa shi ma strong man ne a shekarunsa sannan za ta yarda da shi. Alhaji ya faɗa mata yau yana hanya kuma a guest house ɗinsa za su haɗu, shi sa take ta faman neman kaya. Ta gama jujjuya kayan cikin akwatinta, ta fito da wani red dress mai hannun spaghetti wanda ya kai mata har ƙasa amma ya kama jikinta sosai. Shi za ta saka ta rikirkita tsohon nan. Idan ta tuna kamanninsa da ta gani a hoton da Mommy ta nuna mata, sai ta ji anya za ta iya bari ya taɓa ta da wani tumbinsa a wajen? So ugly.
Da rana da yunwa ya ishe ta, sai ta fito daga ɗaki ta shiga kicin, ta samu Adama na wanke-wanke. Hanan ta tambaye ta ko akwai abinci. Adama ta nuna mata inda aka ajiye food warmers. Daga buɗewa ta ji wani amai ya taho mata, ta fita daga kicin ɗin da gudu. Tunda ta zo girkin mami take ci. Yanzu da Adama ta yi girki sai abincin ke mata wani wari-wari. Ta fito daga banɗaki bayan ta wanke fuskarta. Kiran Adama ta yi, ta ce ta ɗauko mata yogurt. Adama da ke binta da kallon tuhuma ta ce to. Yogurt ɗin ta ɗan sha, ta ji gaba ɗaya ma pizza take son ci. Ta jawo wayarta ta tura wa Alhaji text akan ya taho mata da pizza. Ƙarfe 5 na yamma Adama ta tafi. Kafin ta tafi, Hanan na jin su ita da last born ɗin Hajiya yana faɗin shi ma zai tafi gidan Anti Aisha ya je ya ga baby. Wannan ya tabbatar mata babu kowa a gidan. Siɗak siɗak ta fito ta nufi sashen Alhaji, amma da ta kama ƙofar falon sai ta ji shi a rufe. Ta ja tsaki ta koma falon mami ta zauna tana jiran zuwan Alhaji. Ƙarfe 6:15 motar Alhaji ta shigo gidan. Daga ciki tana jin direba da mai gadi suna yi masa barka da zuwa. Ta gyara zamanta tare da jin sama rigar ta ƙasa. Ta ɗauka falon Hajiya zai shigo sai ta ji shiru. Jin shirun ya yi yawa sai ta kira nambarsa. Ce mata yayi ta ƙaraso falonsa, ya riga ya buɗe mata ƙofa. Tana shiga falon ya wani taso hannunsa a buɗe yana faɗin, "My baby girl." Juya jiki ta fara a gabansa don ta sake jan hankalinsa. "Come to daddy," ya faɗa tare da rungumo ta jikinsa ya rufe ta da babbar rigansa. Ƙanshin turarensa ne ya tayar mata da zuciya, don haka ta yi saurin raba hug ɗin ta juya masa baya, ta ɗan rankwafa kamar mai ruku'u ta fara juya mazaunanta a mararsa. "Oh my baby, ashe da gaske kin girma?" Ya riƙe hips ɗinta, idanunsa suna wani juyawa, bakinsa buɗe, jijiyoyinsa na mimmiƙewa. Ƙarar wayarsa da ke aljihu ne ya dawo da shi daga ɗimaucewa da ya fara yi. Ya yi saurin ciro wayar, ko duba sunan bai yi ba, ya ɗauka ya ce, "Habibu Wakili speaking," ya faɗa da wata maƙiƙƙiyar murya. Jin sallamar Sakinatu sai ya ture Hanan gefe, ya gyaran murya tare da cewa bai ma lura da sunan ba ne. Hanan na shirin sake taɓa shi, ya yi baya ya je ya zauna a kujera yana faɗa wa Hajiya Sakinatu cewa ya shigo gida, yanzu yake so ya ƙarasa gidan Aishan. Amai da ya taho wa Hanan ne ya sa ta bar falon da gudu kafin Alhaji ya ƙare wayarsa. Lokacin da Alhaji ya cire wayar a kunne, taɓa ƙirjinsa ya yi saboda wani irin bugawa da zuciyarsa take da ƙarfi, ba zai taɓa bari Sakinatu ta san abin da yake ba. Bai damu asirinsa ya tonu a gaban Baraka ba. Ƙarshe bori za ta yi masa na kwanaki kaɗan ta huce, kamar yadda ta yi lokacin da ta san yana neman abin Bola kafin aurensu. Amma Sakinatu ba za ta sani ba, ba zai taɓa bari ta sani ba. Gaskiya ba zai sake gwada wannan wasan a nan ba. Hanan ta masa, amma zai kai ta guest house ɗinsa ko kuma can gidansa na Zoo Road su yi wasa. Ba zai yi kasadar wasa da ita a inda Sakinatu take ba. Miƙewa ya yi, ya je ya kulle ƙofar shiga falonsa kar ma Hanan ta dawo ta birkita masa lissafi. Ɗakinsa ya shiga ya cire kaya ya yi wanka, sannan ya canja kaya ya fito. Zuwa lokacin Hanan ta masa miss call sun kai 10. Kiranta ya yi, ya ce ta yi haƙuri kayanta sun masa, amma ba zai taɓa komai ba sai sun haɗu a guest house ɗinsa. Yanzu zai je ya ga jikansa ne. Kafin ta yi magana ya kashe wayar ya fito, direbansa ya wuce da shi gidan Aisha. A gidan ya samu Hajiya Sakina ta sake jiki tana yi wa jikanta wasa. Da ke ya ce mata zai zo, shi yasa ta jira shi. Mami ce ta miƙa masa yaron, ya karɓe shi ya masa addu'a, sannan ya aje wa Aisha mint ɗin kuɗi na 200,000 ya ce a sai sabulu. Ana dab sallar Isha suka fito shi da iyalansa. Nazif sai murna yake ya ga daɗi. Gaba ɗaya Alhaji kasa haɗa ido yayi da Mami, ya ta jan Nazif da hira. A motan Alhaji suka dawo gida. Bayan Mami ta shiga ɗakinta sai ta yi wanka, ta yi sallar Isha, sannan ta shirya ta wuce sashen Alhaji don su gaisa. Yana zaune a falo ta same shi ya riƙe kai kamar mai tunani. "Alhaji, lafiya?" Ya yi saurin gyara zamansa ya ce, "Lafiya Sakinatu, ina tunanin yaushe ya kamata ku koma sabon gida ne. An gama komai ne?" "An gama komai, masu gidan kawai ake jira," ya yi maganar yana satar kallon fuskar Mami. Yana jin zafin cin amanarta da yake, amma abu ne da ya kasa dainawa. Tun yana cewa idan ya kai 40 zai daina, har ya ce sai ya cika 50 zai bari. To gashi yanzu shekarunsa 52 a duniya, amma ya kasa riƙe kansa. "Yaushe za ki je ki ga gidan ki zaɓi ɓangaren da kike so?" Mami ta ce. "Ai yanzu kam Alhaji sai an yi sunan jika na tukunna, amma da mun gama hidimar suna insha Allahu zan saka lokaci na je na ga gida." Alhaji ya ce, "Allah ya nuna mana." Mami ta amsa da amin. Ya sake tambayar ta nawa suke buƙata na hidimar suna, ta ce idan ta yi lissafi za ta faɗa masa. A falon suka sha hira har kusan 11 na dare kafin ta yi masa sallama. Lokacin da ta masa sai da safe za ta tafi, sai ya kira sunanta. "Sakinatu?" "Na'am?"
Ta amsa tana kallon ƙwayar idanunsa da suka yi jazir. Ki taya ni hirar asuba. Ta yi shiru tana lissafin yaushe rabon da ta ji ya buƙaci hakan. Ta manta. Murmushi ta yi da ya ɓoye mamakinta ta ce, "Gashi kuma ina da baƙo ba?" Alhaji ya miƙe tsaye yana faɗin, "Ki haƙuri, lissafin kwanakinki ya ɓace mani ne." "Ba komai, ai yanzu girma ya kama mu, baƙon namu zuwa yake babu notice." Alhaji ya yi dariya, ita ma dariyar ta yi. "Sai da safe, Alhaji." "Sai da safe, Sakinatu." Har ta ɓace bai daina binta da kallo ba. ‘Yar figigiyar amaryarsa mai manyan idanu ce fa wannan. Ita ce haihuwa da shekaru suka buɗe ta haka. Ya tuno kwanakin farkon aurensu kafin ta fara laulayin ciki, zai je ya sha jiko ya zo mata, amma bata taɓa nuna gajiyawarta ba. Sakinatu akwai dauriya. Ɗakinsa ya wuce ya kwanta ba tare da ya sake bi ta kan Hanan ba. Ana gobe suna da Mami ta je wankan baby sai ga Nana Fatima a gidan. "Amarya, ke ce a garin?" Mami ta faɗa fuskarta a washe ganin ‘yar tata da rabonta da ita tun ranar da aka wuce da ita gidan miji. Sama-sama Nana ta gaishe ta, sai wani shan ƙamshi take kamar bata missing ganin Mami ba. Ganin ta ki sake jiki da ita sai ta maida hankalinta kan jaririn da ke hannunta. Tana cikin sakawa yaron kaya sai Aisha ta shigo. "Mami, ki ji wai Mujahid ba zai zo suna ba?" Mami ta ce, "Ai ya faɗa min suna da aiki." "Ba wani aiki, ya hau flight ya shigo awa 2 ya koma shine wai aiki? Ke dai kina goya masa bayani kawai. Sai ki ga ya zo miki surprise kuwa, kin san halinsa ai baya buɗe cikinsa gaba ɗaya." Aisha ta zauna gefen Nana da ke danna waya ta ce, "Mutan Abuja, yaushe yellow mommy ɗinki za ta shigo ta ga baby na?" Yellow mommy suke kiran Hajiya Baraka saboda yadda bleaching ya koɗar mata da skin. "I don't know, she's busy tana kallon sabon gida." Mami da jin sabon gida ta ce, "Sabon gida? Hajiya Baraka ta sayi gida ne?" Nana ta ce, "Gidan Daddy na Zoo Road ne." "Zoo Road?" Mami ta maimaita. Aisha ta ce, "Au, har an gama komai ne dama? Kwanaki ba Mujahid ya ce ba a gama interior decor na gidan ba?" "An gama, Daddy ne bai sa date da za a buɗe gidan ba, amma Momi ta ce ba za ta jira shi ba." "A can za ta kwana yau kenan?" Aisha ta yi tambayar tana karɓan yaro daga wajen Mami. "A nan muka sauka," Nana ta bata amsa. Mami ta ɗago ta kalli Nana, bata ce komai ba, ta miƙe ta fara ninke towel ɗin jariri da sauran kayan wankan. Da wuri ta bar gidan Aisha saboda an fara taruwa kuma ba ta son hayaniya. Cewa ta yi kanta na ciwo, za ta je gida ta huta kafin ta dawo da yamma. Tana isa gida sai ta kira nambar Alhaji. Zolayarta ya fara yana kiranta da Kaka Sakinatu. Bata biye masa ba sai ta ce, "Ashe an fara tarewa a sabon gida, Allah ya sa an tare a sa'a." Alhaji ya ɗan yi shiru. Ya faɗa wa Baraka ta bari Sakinatu ta fara zuwa ta zaɓi ɓangaren da take so, amma sai ta ce, ai duka part ɗin iri ɗaya ne, kuma ita ne ta supervising interior decoration da aka yi wa gidan, don haka she has the right ta zaɓi inda take so. Saboda kunyar Hajiya Sakina da yake ji, shi yasa bai iya kiranta ya faɗa mata ba. Jin yayi shiru sai ta ce, "Idan Risikat ta zaɓi inda ya mata cikin sauran biyun sai a mana magana mu je mu duba gidan." Daga haka ta kashe wayar, zuciyarta na mata zafi, ta haɗiyi wani ɗaci da ke maƙogwaronta. Saboda ba ta son magana, tunda aka fara ginin gidan shekara kusan nawa bata taɓa takawa ta je ta ga gidan ba. Yaranta dai suna zuwa, musamman ma Mujahid da yake taya mahaifinsa kula da ginin. Haka Mami ta wuni a gidan da wani ƙullutu a wuyarta da ya ƙi sauka ya kuma ƙi fitowa. Ganin abin zai hana ta sukuni sai ta shiga store ta fara lissafin kayanta da ke ƙasa. Da yamma da ta samu ta ɗan kwanta sai bacci, bata tashi ba sai 7 na dare. Da ta duba wayarta sai ta ga miss calls daga wajen Aisha da kuma text ɗinta tana tambayar ta ya ciwon kan. Kiran Aishan ta yi ta bata haƙuri, ta ce mata bacci ne ya ɗauke ta. Aishan ta fara mata gulmar Baraka ta zo ganin baby har ta kawo mata tarkacen kayan yara da mint ɗin 100,000. Mami ta ce Allah shi albarka. Bata yi mamaki da Aishan ta ce sun yi faɗa da Nana akan ta ce a Zoo Road za ta kwana ba. "Ki daina ɗaga hankalinki Aisha, da nan da can ɗin duk gidan daɗin ku ne ai." Aisha ta ce, "Amma Mami, ke ce uwar gida fa, ke ya kamata ki fara zuwa ki zaɓi part ɗinki a gidan kafin sauran, duk da dai duka iri ɗaya ne, but ba komai Aisha." Mami ta canja hirar da faɗin, "Hajiyar Katsina ce ta miki wankan yamma?" "A'a, Hajiyar Albashir ce." "Da kanta? Iye, shalelen uwar miji." Aisha dai ta fahimci mood ɗin Mami, so take a bar maganar gida, a bar maganar rashin adalcin da Daddy ya yi mata. "Mami." "Na'am Aisha." "I love you, kin ji? Irin sosai da sosai ɗin nan." "Ni ma haka," Mami ta faɗa tana goge ƙwallar da ya suɓuto mata. Babu wanda ya sake magana, wannan ya sa Mami ta kashe wayar. Yanzu kam ƙullutun da ya tsaya mata a wuya ɗazu ya sauka saboda ta samu wanda ya fahimce ta.
Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.